Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwana 60 kashi na 16. Fulani ta ce wannan ne kaɗai abin da in mun yi za mu wanke dattin daga idanuwan mahaifiyarka ta kuma yarda da ta zauna da mu zama na har abada, don Allah ka rarrashe ta. Yace insha Allahu za ta amince. Nanna ta hararare shi, sannu ubana. Yayi murmushi ya ce ki yi haƙurin nan na a ɗaura, hakan zai fi alheri a gare mu baki ɗaya. Ta shiru bata yi magana ba. Yace ta amince Fulani, za a iya ɗaurawa a kowane lokaci. Ya miƙe da sauri ya fice cikin rakiyar Safina don kada ma Nanna ta ƙara wata magana. A haka kwanaki ke mirginawa cikin ababen farin ciki masu yawa da nau'i da nau'i nau'i. An ɗaura auren Nanna da mai martaba Sarki Muhammad, an ware mata ɓangaren ta, sun zama su uku kenan matan Sarki Muhammad mai Alƙaleri, sai ƙwarori masu yawa. Sali ya koma wajen Fulani har an sanya shi a nursery. Matsalar Abdulsamad ba za ta wuce Safina ba, don har yau ta ƙi furta kalmar so a gare shi da bakinta. Duk wanda ya gansu ya ga masoyan juna, amma Safina ta ce aure sam ba su ci gaba da zama yanda suke yaya da ƙanwarsa yafi. Ga Safina har yau fa bata manta jiya ba, taban mazan har yau bai bar zuciyarta ba. Ba wai don bata son Abdulsamad ba ne, daurewa kawai take domin babu ranar da Allah zai fito ta faɗi ba tare da ta tuna zaman aurenta na farko ba, wanda bata tsinci komai a cikinsa ba sai azabar zuci da gushewar hankali. Yaya kuwa za a yi ta yarda ta karɓi wani namijin haka da gaggawa? Abu ne da yake buƙatar lokaci a ganinta. Sai dai ita kanta ta san Abdulsamad daban ne ko a cikin dabban mutane. Bayan kasancewarsa ɗan uwanta, soyayyar ta gare ta babu algus a cikinta. Ta yi sallama ta shiga katafaren falon amarya. Nan na riƙe da hannun Sahal. Nan na kishingiɗe cikin kujeru na alfarma. Hadimai na ta yi mata hidima daga wannan ƙofa zuwa wancan ta amsa mata. Da gudu Sahal ya saki hannun Safina ya isa gare ta. Nanna, Nanna, ina kika tafi kika bar ni bana ganin ki? Ta shafa kansa da murmushi, na je unguwa ne. Ba kai ma ka zama ɗan makaranta ba, kuma baka zuwa da ni makarantar ku? Ta juya ga Safina, Safinatu, ya aka yi ne? Zo zauna mu yi hira. Safina ta ƙarasa cikin murmushi, amma bata hau kujerar da take zauna da ta nuna mata ba, sai ta zauna a gefen ƙafafunta. Fulani ta ce in kawo miki Sahal sai ɓarna yake yi. Na kawo miki, in kawo miki Sahal sai ɓarna yake yi mata. Ta yi dariya, ita da angonta kuma in ya bata ai zai gyara, ai ango baya laifi. Ta dube ta sosai, yarinyar akwai nutsuwa da sanyin hali, ba kuma bata da yawan magana. Tabbas in Allah ya sa Abdulsamad ya same ta a matsayin mata, ya gama yin dace a duniya. Ta tsinke shirin da suka yi da cewa bani labarin mahaifiyarki Safina. Ta rasu ai, bayan ta Daddy ya auri mata da yawa, suna rabuwa akan rainona. Yanzu dai Adda Kaltum da Anti Lubabatu da muka je UK tare kaɗai ne, sai ƙwarori. Nan ta ce Allah ya yi mata rahama. Ta amsa da amin. Suna haka Abdulsamad ya shigo, idonsa ya sauka cikin Safina, ta sunkuyar da kanta ta soma ƙoƙarin tashi. Ya ce yi zaman ki, ni ba baƙon zafi ba ne. Fita zan yi. Nan na kawo miki ƙarar Safina, ta ƙi yarda in kai maganar mu wajen Baba Sarki. Nan tambayar min Safina me yasa bata suna, tsufa na yi mata ko rashin ƙauna ne? Kunya kamar ta nutsar da Safina a cikin ƙasa. Nan ta gyara zamanta ta ce wai haka Safina, ni shaida ce akan Abdulsamad yana son ki, ki karɓi tayin ɗan uwanki, ku rufa wa juna asiri, kin wuce munzalin zaman gida haka, ki bar abin da ya wuce cikin rayuwarki a matsayin wanda ya shige, ku fuskanci rayuwarku ta gaba. Ya gaya min kina jin tsoron sake aure ne saboda baki ji daɗi na farko ba. Ba duka maza ne suka taru suka zama ɗaya ba, kuma iya sanin ki da Baban Suhail ya kamata a ce kin shaide shi, kin amince ko Safina? Idanunta ya cicciko da hawaye da ƙwaƙwalwarta ko ta tuno mata da Kabir ɗan Batta. Maza sun fice mata a duk aka duk da soyayyar da zuciyarta ke yi wa Abdulsamad, sai dai nan na gaskiya ta faɗa, bata yi son kai a cikin nasihar ta ba. Bari kawai ta bari ta bashi damar, ko ba komai shi masoyi ne na bugawa a jarida, tunda yana son ta alhalin yafi kowa sanin lalurar ta wanda ba mai warkewa bace. Ya ce ya ji ya gani yana son ta. Cikin sanyin jiki da tsatsafowar hawaye ta ɗago ta dubi Nanna, ta ɗaga mata kai, wato ta amince da abin da ta ce. Nanna ta soma zuba mata albarka. Shi kuma Abdulsamad wani sanyin rahama ya tsirga a zuciyarsa. Cikin zuciyarsa godiya yake wa Allah, godiyar da bata da iyaka. A ranar ya samu Khalil da zancen da wata ta waya, wanda a lokacin ya koma wurin aikinsa Lagos. Kamar almara Khalil ya ji zancen, kusan a ce ya fi kowa farin ciki, ya kuma yi wa Abdulsamad alƙawarin zai zo ya samu mai martaba ido da ido da zancen, don mahimmancin zancen ya fi ƙarfin a yi shi ta waya. Ya ƙara da cewa in na zo sai mu samu Fulani da zancen, ita ta je wajen mai martaba da shi. A ƙarshen sati Khalil ya zo ranar Juma'a da yamma. Bayan ya gaisa da kowa ya iske Fulani a.
A sassanta suka gaisa tana tambayar aikinsa. Bai ɓata lokaci ba ya sanar mata da abin da ya kawo shi, wato Abdulsamad da Safina sun amince da juna. Abdulsamad na son a isar da zancen ga mai martaba. Murna kan farin ciki a wajen Fulani ta ce da Khalil, "Ni na daɗe da wannan tunanin, ban furta ba ne don bana don sanin halin ku 'ya'yan yau. Ba lallai zaɓin magabatan ku yayi muku daidai ba. Allah to ya tabbatar da alkhairi. Bari baban naku ya shigo, na san sai ya fi kowa farin ciki da wannan al'amarin." Hakan kuwa aka yi. Baba Sarki yayi murna da jin hakan. A take ya yanke lokacin auren watanni 2 kacal masu zuwa, shi ma don ya samu a ƙarasa ginin da yake yi wa Abdulsamad ne.
Hakan kuwa aka yi. Baba Sarki yayi murna da jin hakan. A take yanke auren watanni 2 kacal masu zuwa, shi ma don ya samu a ƙarasa ginin da yake yi wa Abdulsamad ne. Tun lokacin da aka yanke maganar aure sai Safina ta janye jiki daga duk inda Abdulsamad yake, ta koma yi masa goyo a cikin gidan. Kunyarsa take ji ba kaɗan ba, tun bai gane ba har ya gane, yayi murmushi ya tura mata text: "Ki gama gudun ƙarshen alawar ƙasa." Cikin sati ya sanar da Mai Martaba Sarki Muhammad da nan zai koma Birgan. Hutun da ya ɗauka na watanni 3 ya ƙare, sai a daidai lokacin bikin zai dawo. Ya ce a cigaba da shirye-shirye, zai shiryo lefe kuma zai gyara gidansa na Birgan. Baba Sarki ya ce, "Amma zaka ajiye aikinka ka dawo gida haka ko?" Ya ce, "Zan yi hakan baba, amma ba yanzu ba, sai nan da shekaru 3 masu zuwa insha Allah." Khalil ne ya kai shi filin jirgin sa ya tashi zuwa ƙasar Ingila a daren Asabar. A sannan ne Safina ta samu sakin jikinta a cikin gidan. Nan na yi wa Fulani ƙaƙabin kunyar Safina kamar bata taɓa yin aure ba. Basu sani ba ita Safina a yanzu take jin zata yi aure da wanda zuciyarta da ruhinta ke so. Auren Kabir Ɗanbatta ai ba aure ba ne da zata dinga sanyawa a cikin lissafi. Ya aka yi aka yi. Ya aka yi aka yi. Labari ya je wa Kabir cewa Safina ta warke, sai gashi Alƙaleri wata ranar Lahadi wai ya zo bikon matarsa don rashin ta ido har gaban Sarki Muhammad. Mai martaba ya daɗe yana kallon sa kafin ya ce, "Kai ne mutum na farko da ya furta saki ga 'ya'yanmu, sannan kuma wai a lokacin da take tare da lalura, bayan sanda ta kawo ka ba mu ƙi ka ba, duk da kasancewarka baƙo a gare mu. Duk da haka muna baka haƙuri saboda mun amshi maganar ɗan uwanta, lokacin kawai muke jira." Bayan da Kabir bai yi ba ya samu ganin Safina ma abin ya ci tura. A ƙarshe sai takarda ya rubuta mata wanda ta ƙunshi neman afuwa ko ba za ta yarda ta koma wa aurensa ba. Takardar ta same ta kuwa, ko ta yafe ko bata yafe ba ɗin ba Allah masani. Kabir ya shiga wani hali na gararin rayuwa jin cewa Safina za ta auri wani ba shi ba. Sai a wannan lokacin ya soma tunane-tunane akan kansa, rashin kyautatawar da ya yi wa Safina a rayuwar aurensu, bayan ita ɗin ta kowane ɓangare bata gaza ba, kamar ba 'yar masarauta ba. Ya kuma tuna abin da likitan da ya ce da shi da ya kira shi a waya, wato ya tambayi masana ilimin kimiyyar ƙwaƙwalwa wace irin cuta ce take damun Safina. Yayi take har jihar Kano ya samu consultant na psychiatry wato Dr. Umar Usman Musa da neman sani akan wannan al'amari. Dr. Umar ya zauna babu nuna ƙosawa ya fayyace masa delusion da hallucination wanda ke faruwa cikin sacrifice. Ya yi masa kyakkyawan bayani kan behavior ɗin mai fama da waɗannan abubuwan da ke jawo su. Ya gane shi ya jaza wa Safina shiga wani hali duk da halaccin da ta yi masa a rayuwa. Sosai Kabir yake kuka a gaban Dr. Umar. "Ban taɓa ganin ta ba da kowa ba, gaskiya da gaske ban gani ba, zarginta nake in na yi la'akari da kalaman da ke fita a bakinta da reaction ɗinta a kaina. Ni na janyo wa matana kuma na kasa zama da ita balle in nema mata magani. Na yi kuskure Dakta, dole in ƙara neman yafiyar Safina da mahaifinta." Ya zauna ya sake rubuta wasiƙa ta neman gafara ga masarautar Alƙali, sannan ya rubutawa again ga Safina. Ya yi tattaki har Lagos ya samu Khalil ya danƙa masa. Ya sha matuƙar wahala kafin Khalil ya yarda ya gan shi ma, amma da suka haɗu ya tausaya masa, ya karɓi ban haƙurinsa, ya kuma yi masa alƙawarin isar da wasiƙunsa ga Mai Martaba da Safina. Sai da Khalil ya yi lallashi sosai sannan Safina da mahaifinta suka yi afuwa ga Kabir Ɗanbatta. Duk da haka rayuwa bata koma masa kamar da ba. Ya je gida Ɗanbatta ya yi aure da 'yar uwarsa. Lokacin ne ya gane shayi ruwa ne kuma ya yi asarar da ba zai taɓa mayarwa ba. Tana zaune bisa wata ƙayatacciyar kujerar da ke cikin wani lambu mai ni'ima na Mai Martaba wanda ya raba sassan Mai Martaba da na iyalansa. Sai ka rantse shi ne Zaka tadda sassan iyalan Mai Martaba daga ɓangaren sa. Jarida Daily Tribune a ce a hannun da take karantawa ta shauƙin aikinta na baya, amma a zahiri ta kasa bambance rubutun da ke cikin jaridar. Tunanin Dr. Dangi take yi da tun da ya tafi ko sau ɗaya bai kira ta ba. Ta san shi ma'abocin hidimomi ne, don haka bata damu sosai ba. Wayarta da ke gefenta ta yi ƙara, a kasalance ta miƙa hannu ta ɗauka ta amsa game da kara a kunnenta ba tare da ta duba mai kiran ba. Kin ji ni shiru ko, Safina? Wata irin ajiyar zuciya ta saki kafin wani tattausan murmushi ya bayyana a siraran leɓɓanta. Ai na san kana busy ne, shi yasa ban damu sosai ba. Allah sarki amaryata, ina kewarki yanda ba kya zato, duk da idan ina nan ɗin ɓuya kike yi. Da gaske ne, tunda na zo hidimomi suka sha kaina, na tadda ayyuka masu yawa. Yanan na ya Sahal and kowa da kowa? Ta amsa masa, duk suna lafiya. Ina ka in baka labari sai ga Kabir ya zo. Ya ɗan yamutsa fuska duk da ba ta ganin sa. Kabir wane ne haka? My ex Kabiru mana. Wani kishi ya zo ya tokare shi, kana yayi karantar hakan cikin sautinsa a sanda yake cewa, kice an sha hirar soyayya wanda ni ake min rowarta. Abin sai ma ya bata dariya, ta ɗan murmusa a kasalance ya iya jiyo sautin murmushinta, amma bata ce komai ba. Inda sabo ya saba da sarautar Safina, ba kowace tambaya take baiwa mutum amsa ba. A ranta tace, kai ma ai rowar hirar soyayyar kake mini. Bata san cewa a fili ta faɗa ba. Murmushi yayi, let me say it now. I love you, Safina. Safina, ina son ki fiye da komai cikin duniyar nan. Are you connected now? Ta kai tafin hannunta wanda bata riƙe wayar ba ta rufe fuskarta tana murmushi, wani irin murmushi da bata taɓa yin irinsa ba a rayuwarta. Yaushe zaka dawo? Ya ajiye wancan maganar saboda matsananciyar kunyar da ya bata. Sai ranar da kika bani amsar statement ɗina. Kai ma ka sani ai ina son ka, Dr. Dangi. Ina kwaɗayin haɗa rayuwa da kai ko a cikin delusion ɗina. Na sha kimanta ka a matsayin miji a gare ni a Birmingham, don ban taɓa ganin mutumin da ke burge ni kamar ka ba. Komai naka burge ni yake. Kai ne mutum na farko wanda ya mallaki duk wasu qualities da nake so a namiji. Nau'in mamakin abin da ya ji ga son ya ja ni ga son Kabir har ta kai ni ga aurensa. Ina son ka, Yaya Abdulsamad, ta yanda harshe na ba zai iya bayyanawa ba. Har sai hirar ƙauna ta ɓarke kamar ba su ba. Kowanne ƙoƙari yake gamsar da ɗan uwansa cewa ya fi shi so da ƙaunar ɗan uwansa. Sun yi waya washe gari ma ta ce, baban Sahal, yaushe zaka dawo? Me kika tanadar min na barka da zuwa in na dawo ɗin? I don't know your favorite meal. Ko zaka taimaka ka gaya min? Kaga ba zan tambayi nan na ba. Yayi murmushi, ki tanadar min so da ƙauna. Shekara ta 3 da ɗoriya ba aure, Safina, ki yi shirin karɓata da hidimomi da himma domin ba zan zo da sauƙi ba. Kunya ta kashe Safina a kunyace ta kashe Safina a zaune, har waiwayawa ta yi gefe da gefenta ko wani ya ji abin da yayan ke cewa. Idan wani ya gaya mata Dr. Abdulsamad yana magana haka, ƙaryatawa za ta yi. Lallai dai duk wani namiji sunansa namiji in dai akan matarsa ne ko macen da yake so. Sai da safe, ta faɗa tana latse wayar, ta koma ta jingina da tuntum ɗin da take kai, ta lumshe ido. Gafara dai gimbiya. Ta tsinci muryar wata baiwar matar babanta, Adda Kaltum, ta yi mata izinin shigowa bayan ta buɗe idanuwanta. Ta gurfana gabanta tana faɗa mata kiran Kaltum ɗin. Ina tafe yanzu, ta bata amsa. Sai da ta yi wanka ta kintsa kaya, kaya ne na karen muski a jikinta, bata ɗora komai a kansu ba don bata fiye son sanya kaya mai nauyi ba, musamman alkyabba in ba da wani dalili ba. Ta yi sallama turakar Adda Kaltum tana tare da wata mace Babarbariya. Adda ta miƙa mata hannu ta zauna da ita gefenta bisa kujerar alfarmar da take zaune. Ga kayan gyaran amarya sun baje a gabansu da tsimi jarka-jarka. Tana gani ta fahimta, don a aurenta da Kabir ma abin da Addar ta yi mata kenan. Duk sai kunya ta kama ta. Adda ta soma yi mata bayani. Za ku zauna tare da Yagana ta fara gyara ki tun daga yau har zuwa lokacin biki. Za ta zauna a sassan ki a bata ɗaki, ta faɗa cikin murmushi, hannunta cikin na Safina, kamar ba ita ce matar da take azabtar da ita a baya ba. Amma tunda Mai Martaba ya auri Nanna, ta lura Adda Kaltum na jin ta a jiki. Ko na Allah ne ko na kisisina, oho, ita ta sani. Anyway, ba za ta gwasale ta ba. Ta amsa cikin gyaɗa kai da jin kunya, ta ce da babbariyar su wuce sassan nata. Tun a ranar Yagana ta fara aikinta na gyara Safina da bata kayan gyaran mata masu kyau har lokacin biki ya ƙarato. Sauran kwana 5 a fara biki angonta ya dawo Najeriya. Khalil da Safina suka je filin jirgin saman Bauchi suka ɗauko shi. Safina bata ko iya kallon angon nata ba, har shi.
Shi har mamaki wannan kunyar tata yake, a Birgangan ma haka take. Ya lura tun sanda ya nuna ra'ayinsa akan ta ne ta soma kunyar. Yana gaban motar Khalil ke tuƙin don ba su da tuƙin don su ba su damu hadimai su dinga bin su duk inda za su je ba. Shi Khalil ba ruwansa, ya fi ganewa simple life. Safina tana kujerar baya, duk ƙoƙarinsa na haɗa ido da Safina, Safina ta ƙi. Yayi murmushi ya ƙyale ta suka ci gaba da hirarsu shi da Khalil. Safina kan saci kallon angon nata. Ya ƙara kyau da haske, ya ƙara murjewa a watanni 2 da ta yi bata gan shi ba. Da ta yi wani satar kallon sai karab cikin idanuwansa, ya kuwa riƙe ƙwayar idon nata da shi ƙwayar idon ta kasa kaucewa. Ya sakar mata murmushi mai sanyi har cikin zuciyarta. Murmushi ya taɓa ya ce da Khalil da ke tuƙi, "Safina fa surukantaka take yi da ni, yaya Khalil." Khalil ya yi murmushi ya ce, "Kun fi kusa, likita da patient ɗinsa." Ya yi murmushi. Tun shigowarsu hanyar gida suka ga yadda garin ya fara ɗinkewa da mutane gayyar mai martaba, domin washe gari Laraba ne za a fara gudanar da shagulgulan bikin, dangi duk sun zo. Abdulsamad bai manta da iyayen gidansa ba kuma surukansa ba. Kafin ya dawo ya kira Sanata Barkindo ya gaya masa duk yadda ta kasance da danginsa da komawarsa cikinsu, ya kuma gayyace shi ɗaurin aurensa da ƙanwarsa Safina.